Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Dr. Dijat, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Dija ta fito daga ban ɗaki ta nufi wurin dressing mirror tana shiryawa. Ita tunaninta Saif ya riga da yayi bacci, shi ko ta cikin bargo kallonta kawai yake. Ya zaro idanuwa yana kallonta. Ita Khadija ta riga ta bashi baya, tana ta faman shirya kanta. Tana ƙoƙarin taje kanta ne, babu zato babu tsammani ta ji ya rungume ta ta baya tsam tare da saukar wasu hannuwa tausasa masu ɗumi. Gabaki ɗaya ta kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi, ta tsaya caka wajen kamar an dasa ta. Jikinta har wani rawa yake yi. Jita yana faɗin, "Doctor, yau dai na kama balan-balan ɗita. A ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba." Kallon Dija Saif yayi yana faɗin, "Doctor, dama kin ce zaki bani su duka." Zamewa ta ya ƙasa ta zauna darsham a wajen, don ƙafafunta sun gagara ɗaukar nauyinta. Ƙasan kafet ɗin ya bi ta ya kama ta ta miƙe tsaye har zuwa gado, sannan ya zaunar da ita. Zuwa lokacin ta jawo wani tawul da ke gefe ta ɗaure jikinta. Zumburo baki ta ga yayi, ga mamakinta hawaye ta ga yana yi. Ya koma can ƙasan gado ya takure kansa. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba na ganin halin da patient ɗinta ke ciki. Da sauri ta rarrafa gabansa ta ce, "Friend, menene ya faru? Me yasa ka kuka kuma? Don Allah ka faɗa min, kaji friend?" Ture hannunta yayi daga kafaɗarsa yana ƙoƙarin tashi ya bar ɗakin. Dan fushi yake yi saboda ta hana shi wasa da abin da yake so. Da sauri ta riko shi ta ce, "Yi haƙuri friend, ina za ka je da daddaren nan haka?" Kin kula ta yayi ya ci gaba da son miƙewa ya bar ɗakin. Sarai ta san abin da yake wa fushin a kai, gashi kwata-kwata ba ta son ta ɓata masa rai. Don haka da sauri ta jawo shi ta rungume shi tsam, sannan ta ce, "Yaya Saif, ka yi haƙuri. Daga yau na danƙa maka su, sun zama mallakinka. Don haka ka yi dukkan abin da kake so, ka ji friend?" Murmushi ta ga yayi, sannan ya ƙara kwantar da kansa a jikin nata. Haka dai Dija ta miƙa wuya, shi kuwa Yaya Saif ya ci gaba da sarrafa balan-balan ɗinsa son ransa. Haƙiƙa friend ya kunce wa Dija lissafinta. Sai dai abin da take so ɗin ba mai yiwuwa ba ne, don tana masifar tsoron haihuwa. Idan ta tuna yadda mata ke wahala a kanta, shi yasa ta sa wa zuciyarta haƙuri kawai da kuma ƙin yarda da bin wata hanya wacce za ta kai ta ga samun ciki. Ta gode wa Allah ma da friend ɗin nata a iya balan-balan kawai ya tsaya. Ko da suka tashi da safe suka shirya cikin ƙananan kaya, rigar ta fara ce roba iya cibiyarta ta tsaya mata, sai wani miniskirt ɗinta iyakarsa saman cinyarta, yana da ɗan tsaga gaba da bayansa. Ta yi fakin gashin kanta daga gefe, fuskarta ta ƙara haske sai sheƙi take yi. Shi kuwa Saif sanye yake da bulon riga da kuma farin wando. Takalman da ta sanya ta sako ƙasa, shi ma yana biye da ita a baya, don baya son ya dinga nisa da doctor ɗin nasa, gudun kada ta gudar masa da balan-balan ɗinsa. Shi kuwa ya dage bin ta kawai yake yi duk inda ta sa ƙafa. Ji ta ya riƙo hannayenta ya ce, "Doctor." Dan dakatawa ta yi a daidai ƙofar shiga kicin ɗin, sannan ta juyo ta dube shi da haɗaɗɗen murmushi a fuskarta ta ce, "Ya dai friend?" Shiru ya yi. Hakan da ta gani ne ya sa ta matso, ta ɗora dogayen hannayenta a kafaɗinsa tare da saka idanuwanta a cikin nasa suna kallon kallo. Kashe masa ido ɗaya ta yi sannan ta ce, "Friend, me kake son ka ce min ne? Faɗi na ji kaji?" Murmushi ya sakar mata shi ma sannan ya ce, "Kin fito waje kin bar ni a ɗaki, baki ce na fito ba ni ma." Ya faɗi maganar a ɗan shagwaɓe. Murmushi ta yi ta jawo shi ta rungume ta ce, "Kicin zan je na haɗa mana abinci shi yasa friend." Turo baki ya rungumo ta ya ce, "To doctor, ba sai mu yi aikin tare ba?" Murmushi ta ƙara sakar masa sannan ta kamo hannunsa suka ƙarasa shiga kicin ɗin. Fere doya ta fara yi, shi kuma yana wankewa tare da sanyawa a tukunya. Gefe ɗaya ita kuma tana yayyanka albasa ne a cikin ƙwan da ta fasa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama haɗa musu komai, suka dawo falo, a nan suka zauna suka ci. Bayan sun kammala ne suka baje a saman lallausan grass carpet ɗin da ke tsakiyar falon. Kanta na kwance a kan ƙirjinsa, hannunta sumar kansa tana sosa masa, shi kuma yana faman limshe idanuwa. Sai kawai ya ce, "Doctor, don Allah ko za ki bani?"
Ainihin Dija ta zaro ido ta ce, "Haba yaya Saif, don Allah ka yi haƙuri mana, ka bari an jima sai na baka." Marere ce mata ya ce, "A'a doctor, ni dai yanzu nake so don Allah." Ta ce, "A'a friend, yanzu dai ka tashi mu je gaida su Kakus ko?" Hararta ya ce, "Ni na ƙi, ba zan je ba, ki je ke kaɗai. Kuma ke ce kika ce min sun zama nawa, gashi kuma yanzu kin zo kin hana ni, dan kin ga a jikinki suke ba a jikina ba ko?" Rike kai ta yi tana mamakin abin da yake faɗa mata. Gaskiya kam yaya Saif ya fara samuwa, tunda har gashi ya san a ɓata masa rai, shi kuma ya ƙi yin abin da ake so ya yi. Girgiza kai ta yi, sannan ta yi murmushi ta ce, "Yi haƙuri mijina, zo in baka kaji." Aiko da sauri ya iso inda take, ya jingina bayansa a jikin kujera, sannan ya fara wasan nasa. Da ta gaba shi da niyyar bari ne, sai kawai ta tashi tsaye ta ce masa, "Friend, idan kana son na baka ka ci gaba, sai mun yi tsere a falo. Idan ka kamo ni to shikenan sun zama naka. Idan kuwa ka kasa to ka zama sorry yau ba kai ba su." Ai kuwa da sauri ya tashi ya nufe ta yana murmushi. Tuni suka fara tsere a falo da bayan kujeru. Sun kai minti 10 suna yi har ya soma gajiya yana sauke nishin wahala. Ita kuwa sai dariya take faman kyalkyala masa. Cikin rashin sa'a ya yi wata sukuwa, bai fi taki ɗaya ba ya damƙo ta ba, santsin tiles ɗin wajen ya kwashe shi ya zube a ƙasan wajen. Kansa ya yi wata mummunan bugu, wata zababbiyar ƙara ya saki har sau uku, wacce daga ita bai ƙara ba. Sai hannuwansa da suke saman kansa a dafe, ya riƙe kansa da ƙarfi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud, Mahmud, kar ka faɗa mata son ta gare ka don Allah. Kar ka yi min haka Mahmud." Dija kuwa tuni ta durƙushe a gabansa, duk ta rikice, ta gigice, tana hawaye take faɗin, "Yaya Saif, yaya Saif, friend, don Allah ka tashi, menene ya same ka? Me kake faɗa ne haka? Menene baka son yaya Mahmud ɗin ya faɗa?" Haka take ta sumbatu, shi kuwa bai ma san tana yi ba. Bayan kusan rabin awa ta ga ya soma janye hannayensa daga riƙon da yawa kansa a hankali. Har zuwa lokacin kuwa idanuwansa na rufe, ji yake kamar ana jujjuya shi, kuma kamar yanzu ne yayi haɗarin nan. Sai inna lillahi yake ta faman maimaitawa. A hankali ya buɗe idanuwansa yana bin ko'ina da kallo. Tunani yake shi da yayi hatsari me ya kawo shi wannan bakon wajen haka? Shi da ya kamata a kai shi asibiti? Kamar an ce ya kallo gefensa. Dijat ce ya gani tana ta faman kuka, ta tsugunna a gefensa har da shishshekarta. Yunkurawa ya yi tashi zaune tare da furta wash. Da sauri ta matso ta dafa kafaɗarsa tana faɗin, "Sannu friend kaji, sannu, na gode wa Allah da ka tashi lafiya ƙalau baka ji wani rauni ba. Sannu kaji friend ɗina, taso mu je ɗaki na baka balan-balan ɗinka yanzu. Yi haƙuri na daina maka irin wannan wasan daga yau." Wani mugun kallo Saif yake jifanta da shi, ya kama fuskarsa ya ɗaure ta mau. Dubanta yake yi sama da ƙasa, ya sa hannunsa ya ture nata da ke saman kafaɗarsa. Cikin kakkausar murya ya ce, "Me ya kawo mu nan ne da ke? Ina su Daddy, ina su Kakus da Mahmud?" Ya tambaye ta a tsawace fuska a ɗaure. Tuni Dija ta dafe ƙirjinta tare da zaro idanuwanta, gabanta na bugawa. Ta rasa me za ta yi, kuka za ta yi ko kuwa murna. Da ƙyar ta buɗe baki cikin kyarma take faɗin, "Yaya Saif, ka warke?" Wata harara ya sake watso mata ya ce, "Na warke daga uban me?" Ai bata tsaya wani ƙara sauraron sa ba, da gudu ta kwasa ta yi cikin gidan iyayen nasu, daidai inda su Kakus ke zama da su Daddy duk ranar hutun mako nan ta nufa. Da gudu ta ƙarasa gaban iyayen nata ta zube tana haki tana mai da numfashi. Hakika sun tsorata sosai da ganin halin da Dijat ɗin ke ciki na firgici da gigita. Tambayar da suka hauye, Kakus ke cewa, "Ke Dija, lafiyar ki kalau kuwa?" Da ƙyar ta fara magana cikin kyarmar baki tana dariya dariya kuka kuka, cewa take, "Yaya Saif, yaya Saif." Tana magana tana nuna musu hanyar da ta fito, da ƙyar ta samu ta haɗa musu kalmomin gaba ɗaya. Ta ce, "Yaya Saif ya dawo hankalinsa yanzun nan Kakus." Gabaki ɗaya iyayen nasu farin ciki ne kawai ya mamaye zukatansu, suna masu yin hamdala da godiya ga Allah mabuwayi. Sun miƙe kenan da zummar zuwa wajen Saif ɗin, suka hango tahowarsa ya nufo inda suke. Komawa suka yi suka zauna. Illa dadinsa da ya kasa zama har sai da ya tarbo ɗan nasa ya rungume shi cikin tsantsar farin ciki. Zama suka yi a wajen tare. Saif cikin ɗaurewar kai yake kallon iyayen nasa. Ya rasa me yasa su farin cikin nan haka, da ƙyar ya samu ya ce, "Daddy, Kakus, me ke faruwa ne haka na ganku cikin murna da farin ciki?" Iyayen suka kalle shi suka yi dariya. Har lokacin Dija na can ta laɓe a gefen babban rigar Kakus, sai faman kallon Saif ɗin take yi, tana tsoron yaya zai ji idan Kakus ya sanar masa da cewa an masa aure da ita. Kila ma ya bata sakinta a nan take, tunda baya ƙaunarta a cikin zuciyarsa.
Ji ta yi zuciyarta ta karye, hawaye sun cika mata ido. Ya za ta yi da son sa kenan idan hakan ta kasance? Wayyo Allah na ni Dijat, Allah ka sanya min salama ga al'amurana. Ji ta yi Kakus na cewa wannan dogon labari ne gaskiya Saifullahi. Kan Saif ne ya ƙara ɗaurewa sosai, sai maimaita maganar yake a zuciyarsa yana faɗin labari. To wani irin dogon labari ne haka wanda Kakus ke magana a kai? Kakus ya juyo ya ga su Daɗi ya ce, ku je ku faɗa wa sauran 'yan uwa ina neman su gaba ɗaya ɓangare na, za a yi taro yanzu nan. Cikin farin ciki suka tashi suka shige cikin estate, gida-gida suke sallama suke faɗa musu albishir da kuma kiran da Kakus ke musu. Kankace kwabo falon Kakus ya sake ɗaukar taron family. Kowa ka gani fuskar nan tasa farin ciki baya ɓoyuwa, sai sannu da barka ake wa juna. Momin Saif kuwa tana riƙe da hannun ɗan nata, bakinta sam ya ƙi rufuwa don murmushin murna. Angwaye su Mahmud kuwa su ma abin baya cewa komai. Bayan an nutsu an sake buɗe taro da addu'a. Kakus ya ce alhamdulillah, kamar jiya ne muka yi taro a nan, na baku haƙuri a kan lalurar da ta samu Saif. Kuma muka haƙura dukkaninmu muka ci gaba da yi masa addu'ar samun lafiya. Kuma kamar jiyan ne dai muka sake taruwa nan muka yi bikin yaran nan. Har muna cewa shi Saif sai Allah ya ba shi lafiya a yi nasa daga baya. Kuma gashi jiyan dai aka ɗaura musu aure gaba ɗayansu. Shi kuma Saif ɗin sai gashi Allah ya albarkaci auren nasa ta hanyar ba shi lafiya da yayi. Alhamdulillah, lallai kam darajar aure da martabarsa da kuma albarkarsa babu wanda ya san adadinsa sai Ubangiji Allah makaɗaici. Kakus ya juya ya kira Saif da cewa, Saifullahi, hakika ka sha jinya sosai ta sanadiyar hatsarin da kai, wanda hakan har ya ja maka yin doguwar jinya a asibiti sakamakon matsalar da ka samu na ɗaukewar ƙwaƙwalwa. Nan Kakus ya kwashe komai tun daga farko har ƙarshe ya faɗa wa Saif har ya zuwa ɗaurin aurensu da aka yi. Tunda Kakus ya fara magana Saif bai ɗago da kansa ba. Hakika mamaki ne ke nukurkusarsa a zuciyarsa. Tunani yake shine yayi ciwo har haka ashe? Lallai ikon Allah ya wuce haka. Kuma wai har a cikin larurar tasa ya furta yana son Dija da bakinsa? To shi kam wani irin so yake wa yarinyar nan haka? Da har ya iya furta wa iyayen nasa hakan a cikin dubban jama'a, kuma a halin rashin hankali ma. Ita kuma wani gigi ne ya sa ta amince har ta yadda aka ɗaura auren da shi. Wani guntun murmushi ya saki a ransa ya ce, ya yi daidai yarinya, za mu gauraya da ke kuwa. Kakus ya ci gaba da cewa, to don haka Saifullahi ga Dijat nan mun damƙa maka ita amana a hannunka. Don a haƙiƙanin gaskiya Dija ta baka gudunmawa a rayuwarka da kuma lalurar nan taka. Ba ta da lokacin kanta sai naka, ita ce baka abinci akan lokaci, ta baka magani akan ka'ida, da ma sauran abubuwa Saifullahi. Kuma duk da haka ta ce ta yarda ta amince za ta aure ka, duk da lalurar da kake da ita kuwa. Kuma iyayenta suka aminta da auren naku ba tare da sun hana ta ba saboda lalurar da kake ciki. Ko kuma su yi tunanin cewa 'yar tasu za ta matsa a gidan auren nata tunda mijin nata bai da cikakkiyar lafiyar da zai gamsar da ita yadda ya dace ko kuma kulawa da ita yadda ya kamata. To alhamdulillah, kowane ɓangare dai muna godiya kuma Ubangiji Allah ya ƙara haɗa mana kawunan mu gaba ɗaya. Gabaki ɗaya falon aka amsa da amin, don haka kowa ya tashi na sallame shi. Kamar jira Dija take yi Kakus ya ce ta tafi saboda ta gaji da irin mugun kallon da Saif yake jifanta da shi wanda ta kasa gane ma'anarsa. Don haka zumbur ta yi ta riga kowa miƙewa tana faman ƙara rufe jikinta da ƙaton zanin gwaggo amarya da ta rakito a ɗakinta tun zuwanta ta sanya a jikinta. Sashinsu ta nufa jiki a sanyaye, zama ta ya gefen gado ta buga uban tagumi tana tunanin kowace shawara yaya Saif zai yanke a kanta idan bai yarda da zamanta a tare da shi ba. Ta jima tana nan zaune tana zullumin ganinsa da kalolin wulakancin da zai nuna mata. Ta kai ta kawo ma har ta daina jin tsoron. Turo bakinta ta yi ta jefar da zanin jikinta a ƙasa, ta yi kwanciyarta a gado tana faɗin ai dai komai masifarsa da kuma rashin mutuncinsa tunda har suka Kus suka ɗaura masa ni to yayi kaɗan ya ce zai sake ni. Na zamar masa ƙaya wallahi. Kwanciyarta ta yi tana tunane-tunane, a haka har bacci ya ɗauke ta cike da mafarkai iri-iri. Kimanin ƙarfe 2 ta tashi jikinta ya mutu murus, gashi duk ta kasa sukuni na mafarkin da ta yi. Tashi zaune ta yi ta dafe kanta, a fili take cewa wayyo ni Dijat, ashe dai da sauran rana a kaba. Yaya Saif a cikin ciwonsa ya yi min sabo mai tsanani.
Gashi yanzu kuma ya dawo hankalinsa, yanzu ni Dijat yaya zan yi da kaina? Rantsa idanuwanta ta yi, gabanta na bugawa da ƙarfi, ta kai kusan minti 10 a haka, sannan ta samu ta zuro fararen ƙafafunta ƙasa, ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta fito ta yi sallah, sannan ta cire hijabinta, ta zauna gaban dressing mirror ta fara shafa mai. Haka kawai ta ji tana son kasancewa da Yaya Saif ɗin nata. Na shiga uku ne Dijat, Yaya Saif ya mun mugun sabo mai shiga jiki. Abin da ta faɗa kenan ta kwantar da kanta akan cinyarta. Nan ma ta ɗan jama sannan ta samu ta ƙarasa shafa man ta miƙe. Wata doguwar riga ta sanya mai roba, gaba ɗaya ta bi jikinta ta kwanta lub-lub. Sai ta sauko ta shiga kicin don samarwa kanta abin da za ta ci. Jin yadda cikinta ke mata ta san yunwa ce. Jalof ɗin shinkafa ta yi wacce ta sha kayan haɗi. Nan da nan kicin ɗin ya ɗauki ƙamshi. Dama daidai cikinta ta dafa don ba mai shigowa ɓangaren nasu. Kuma yanzu dai ta san ba za ta fara gigin haɗa girki da wannan masifaffen ba don ta san ba ce zai yi ba. Bayan ta kammala gyara wurin ne ta zubo abincin nata a plate, ta dawo falo ta zauna, sannan ta je ta sake ɗauko drinks, ta zo ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana cin abincin nata cikin kwanciyar hankali. Bayan ta gama ne ta kai kayan kicin ta ɗauraye su, sannan ta dawo ta kwanta a nan falon akan kujera. Ta saka earpiece a kunnenta ta kunna waƙa tana sauraro. Lumshe idanuwanta ta yi tana masifar son jin waƙar a koda yaushe. Ji take yi idan tana sauraron ta kamar Yaya Saif ne ke rera mata ita. Ya jima tsaye a kanta yana kallonta. Aƙalla ya yi kusan minti 12 da yake idanuwanta a lamshe suke, shi yasa bata san da shigowar tasa ba. Bai san me yasa idanuwansa suka gaza sauka daga jikinta ba. Taɓe baki yayi ya ja dogon tsaki ya sa kafarsa daidai tata kafar da take a ƙasa. Ya murza da ƙarfi har da matse leɓensa don tsabar mugunta. Ai bata san lokacin da ta saki wayar ba, ta saki wata uban ƙara, ta yi zumbar ta miƙe tsaye. Ganin sa ne a gabanta ya sa ta zaro idanuwanta tare da dafe ƙirjinta tana sauke ajiyar zuciya. Watsa mata harara yayi ya ce, iskanci ne yasa zaki sa earpiece a kunnenki ana ta miki magana amma kina ji? Turo baki ta yi cikin kunkuni ciki ciki take cewa, wa ya san ka shigo ma ballantana mugu kawai. Finciko ta yayi ya watsa mata mari a kumatu yana faɗin, wa kike wa kunkuni ko ni sa'anki ne, ɗan iskan yara da ku kawai. Da sauri ta janye jikinta daga gunsa, da gudu ta yi saman bene sai da ta kai daidai ƙofar ɗakin ta sannan ta juyo ta ce, wallahi Allah ya isar min mugu kawai. Zaro idanuwan sai ya ce, ke? Murguɗa masa baki ta yi ya ce, ni kike cewa mugu ko? Sake murguɗa bakin nasa ta yi ta ce, eh kai ɗin ne an faɗa mugu kawai. Zare belt ɗin jikinsa yayi ya bi ta saman da gudu. Ita ma da gudu ta karasa shiga ɗakin ta rufe ƙofar gam. A bakin ƙofar ya tsaya yana jijjigawa cikin ɗaga murya ya ce, ki buɗe ƙofar nan Dijat ko kuma na ɓallata. Har ni za ki yi wa Allah ya isa? Lallai ma yarinyar nan kin isa. Wato ni kike faɗawa haka dan baki da kunya ko? Za ki fito ne ki same ni. Ina nan ina jiran ki. Za ki min bayani dalla-dalla idan kika shigo hannuna. Yana kaiwa nan ya daki ƙofar ɗakin da ƙafa ya juya ya fice daga wurin. Dukan da yawa ƙofar nan kuwa ba dan ƙofar mai ƙarfin gaske ba ce da kuwa babu abin da zai hana ta ɓallewa. Dijat zaune take a gefen gado ta ɗora ƙafar ta ɗaya akan ɗaya ta kishin gida tana taunar cingam tana murmushi hankalinta kwance sai sakin dariya take yi ƙasa ƙasa. A fili ko cewa ta yi, ai wallahi ko mun abin ka friend ba za ka iya cire ƙofar nan ka shigo ba, sai dai idan abin sara za ka ɗauko ka cire ƙofar. Kuma da kake cewa zan fito na same ka, to ba sai na fito ɗin ba sannan za ka samu damar cin zalina. Masifaffen mutum kawai wanda bai san arziki ba sai tarin masifa fal a cikin zuciyarsa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yaya zamantakewar Yaya Saif da kuma Dijat za ta kasance bayan Saif ɗin ya dawo hankalinsa.